Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matan Uba kashi na 5. Ɗagowa ya da sauri jin muryar Nas. Da sauri ya tashi tare da isa gare shi. Sannu Nasir, ina ke maka ciwo? Abba ina Saifu? Anti za ta kashe shi fa. Hawaye ne ya cika mishi ido, da sauri ya kawar da idon tare da shanye su. Juya ga nan Saifu yana bacci. Kai ya juyar inda ya nuna mishi don gaskatawa. Ina ke maka ciwo? Juyowa ya tare da kafe Abban da ido. Abba ina Anti Fatima? Murmushi yayi tare da shafo kanshi. Tana can an kulle ta a sel. Daga yau ta bar mana gida gaba ɗaya. Da mamakin shi sai ya ga ya fara murmushin murna. Gun Farida ya juya sai ya ga ta zuba musu ido. Halamun ita ma ta tashi. Kin tashi Farida? Kai ta kaɗa tare da goge hawaye. Sannu, ina ke miki ciwo? Kai ta girgiza halamun babu. Nurse ya kira ta cire ma Farida ruwa ya ƙare har ta zauna. Ko ina take dubawa, ba Aisha ba Amjad. Ina Aisha uncle? Kallonta ya ganin tana neman kuka. Sun tafi da Amjad gidan Uncle Nasir. Kar ki damu, da safe za su dawo. Kai ta sunkuyar tana goge hawaye. Can ta sake faɗin zan yi sallah. Kallo ta yi da mamaki sai ya kaɗa kai. Sista, don Allah a taimaka mana da abin sallah da hijab. Kallonta yake yadda take rama sallolin da ke a kanta har ta idar. Lallai ne abokin shi ya yi ma yaran tarbiyya ba kaɗan ba. Da ƙyar ya zuba mata abinci tare da tilasta mata ta ci. Shi kam Saifu sai can dare ya farka da kuka yana kiran Abba. Attendant ɗin da ke kula da su ne ta farka kamun Abban nashi ya farka. Gani nan Abba na. Sannu. Da ƙyar yake iya buɗe idon don duk sun kumbura don duka. Washe gari 11 na safe a Abuja ta yi masu Umma. Don asubanci suka yi ta kasa nutsuwa. Sanar ta asibitin da suke yayi lokaci kaɗan sai ga su sun iso tare da yayan Fatima da umman Fatima wato kakar su Saifu. Ba ƙaramin al'ajabi suka yi ba da ganin su Saifu a wannan hali. Hakan ya sa umman su Fatima kuka da yin tir da halin Fatima. Wannan shi ya dace da ita Kabir. Wallahi ka min daidai. Ko ni ne a matsayinka wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare kan wacce ta yi ma yarana haka. Haba Uzairu, ka yayyafa wa wutar ruwa ma, ba wai ka ƙara hura ta ba. Fatima jinin ku ce, ko don haka ai mata haƙuri. Da sauri yayan Fatiman ya katse Umma. Wallahi Umma in Kabir yayi haƙuri to tabbata an maka Fatima kotu ta yadda za ta amshi hukunci daidai da laifinta. Kila ta hakan sauran 'yan baya masu hali irin nata su hankalta in sun ga ana ɗaukar mataki. Ɗagowa Umman Fatiman ta yi tana kaɗa kai. Wallahi Umman Kabir ina bayan Kabir 100%. A yau na yi nadamar zaman Fatima a zuri'ata. Ni dai ba ni ta gado a wannan mugun halin da rashin imani. Na sani da inda marigayiya Halima ce ba za ta taɓa wannan mugun halin ba. A'a Umman su Uzairu, hannunka baya taɓa ruɓewa ka cire ka yadda. Kuskure duk muna yi, ni dai in an bi ta tawa a tsinto Fatima Kabir. Ki yi adalci Umman Kabiru, ki ɗauka ba ki da alaƙa da Fatima kuma ta aikata hakan a jikokinki. Wallahi na san sai inda ƙarfinki ya ƙare. Don haka yadda Fatima ta manta alaƙar da ke tsakanin yaran nan da mahaifiyarsu, wallahi ni ma na manta ta, kuma ina roƙon Allah ya bi ma yaran nan haƙƙinsu da ta ci. Kai ya Uzairu ya kaɗa, amin Umma, ke ma Umman Kabir ki manta wata alaƙa kawai. Fatima ta karɓi hukunci, na tabbatar a gaba zai zame mata izina da 'yan baya. Shi dai Kabir yayi shiru yana jin su, don sam bai tunanin iyayen Fatima za su mara mishi baya ba. Kwana biyu suna jinyar Saifu da Nas, tuni Farida da Sultana aka sallame su, sai dai rikicin gida da take musu kullum. Don haka ana sallamar su a ranar suka tattare da yaran suka nufi Kano, ba wanda ya bi ta kan Fatima. A Kano kowa tur yake da halin Fatima na wannan irin rashin imani da ta girka, sai dai wasu suna faɗin bai dace a baro ta a hannun 'yan sanda ba, za su iya lahanta ta.
Har gida ya kai su Farida, yana mai bawa abokin shi haƙuri a bisa abin da ya faru. Tas Farida mai sauƙi ne abokina, in har da dubi yaran nan, na rasa wani irin zamani muke ciki, wanda mata suke ɗaura kishinsu bisa yaran da ba nasu ba, har su iya danne imaninsu su aikata haka. Wanda zai iya haka ga yaro tabbas zai iya kisan kai, duk in an yi duba da taka rayuwar a hannun matan uba. Murmushi yayi don tuna baya da irin tashin uƙubar da har kullum yake ganin ba wanda ya sha irin ta hannun matan uba. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kai ya ɗago yana duban shi. Duk tsiya ta ci daraja ɗaya a hannunka Kabir, ka daure ka yi afuwa, ko ba komai yanzu na san ta ɗanɗana kuɗarta, ba don halinta ba, don Halima da ke a matsayin jinin. Ido ya rufe tare da jingina kai a kujerar. Faɗin Halima yasa duk ya ji wani iri, ba don ya so ba, sai don irin tausar shi da abokin shi da Umma suka yi ta mishi yasa a saki Fatima, wacce tuni aka wuce da ita asibitin gwamnati don galabaita. Umman Farida ta kallo tare da amsawa, wallahi ina tausayin yaron uncle, ban taɓa ganin muguwa irin Fatima ba sai a makaranta. Umma, har muka taho kullum suna faɗin sun tsani step mom nasu, har nake ganin wani iri. Murmushi ta yi tare da kaɗa kai, ba su ji daɗin su ba ne Farida, don haka har abada ba za su daina tsanar matan uba, har sai ran da suka dace da ta gari, wacce za ta goge taban 'yan baya. Tsam Faridan tai tana tunani, duk da shekarunta bai kai ta samo musu mafita ba, amma a ranta gani take da ita ce ba za ta taɓa musu mugunta ba, kamar yadda ummansu ba ta ware waye 'yarta a tsakanin ita da Aisha. Kabir yaro ne na biyar ga Malam Yusufa, asalinsu 'yan ƙauyen Rano ne kamun kakansu Kabir ya dawo cikin Kano ya yi aure. Yara 16 ya mallaka suna rasuwa, har Allah ya kawo Yusuf da Nasir suka zauna su biyu rak. Mahaifin Kabir, Malam Yusuf, yana da mata uku, yayin da Nasir ƙanin shi yake da guda ɗaya. Kusan duk tare aka yi auren, sai dai shi Malam Yusuf ko shekara ba a yi ba ya sake aure saboda iya rashin zama irin na Tabawa uwar gidan shi. Masifa sosai ya gani lokacin da ta riske har an kai kwalla na amaryarta. Wallahi Isuhu, ka sai wa kanka bala'i da masifa a gidan nan muddin ka ƙara auren nan. Bacin ga jaraba, me zai sa aure shekara guda kawai wai zaka ƙara ko haihuwa ban ba? Ke malama ki rufe, ke malama ki fa dakata min. Ba zan dakata ba Isuhu, ba haka kake so ba? Kai ta kaɗa, to ka samu. Kallonta yake yana mai wani tunani cikin ran shi, shin ya ma aka yi ya lalumo Tabawa a matsayin matar auren shi? Hala ya makance ne lokacin da bai gano rashin tarbiyya irin ta gidansu ba ya auro ta? Eh lallai ni da kyau Tabawa. Tabawa ce ɗaya da ka sani. Kai ya girgiza kamin ya juya da zummar fita yana faɗin, Allah ya kyauta. Tsakar gida ta fito tare da faɗin, ya kyauta maka macuci kawai. Kai ya kaɗa tare da fita waje rai na ƙuna, tabbas dole ma ya jawo auren nan a yi a gama ko zai samu sukuni. Duk yadda Tabawa ta kai da iya masifa, amma amarya sai da ta shigo gidan Malam Isuhu. Lami bata zo da mutunci ba tunda ta ga take-taken uwar gida Tabawa. Don haka amarci kaɗan aka ci Malam Isuhu ya koma 'yar gidan jiya. Kullum cikin raba faɗa ake tsakanin Tabawa da Lami. Abu sai ya haɗe mishi 10 da 20. Don haka sai ya zaɓi zaman shago inda ya buɗe a kwanar gidan shi. Ba shi ba sake dawowa sai in dare ya raba, ya san kowa tana ɗakinta. Shekaru 5 ya jure, don a yanzu faɗan ya dawo na yara, tunda kowacce ta haihu ko nika yara biyu biyu duk mata. Karab karab kaf yaran ba wanda ya bar halin mahaifiyarta, don haka su ma tun suna yara suka fara cin kai a tsakaninsu. Ni abin da nake gani Malam Isuhu, ka nema wa kanka sauƙi kamun masifar gidanka ta sa ma ciwo. Tashi yayi daga kishingiɗan da yake akan bujukura a zaune. Bujukura a zaune. Ta yaya Malam Nura? Zama shi ma ya gyara tare da tofar da guntun goron da ke bakin shi.
Ina yarinyar nan da take kawo ɗan buƙa shagon ka ka siyarwa ummanta? Kai ya kaɗa tare da faɗin, eh na ji, 'yar wajen Malam Kabiru. Baki ya washe tare da faɗin, eh ita. Kai ya ka ga tarbiyyar yarinyar? Murmushi yayi tare da sunkuyar da kai, ba laifi, gidan kam akwai tarbiyya, barin ma yarinyar. Baki Malam Nura ya washe tare da faɗin, kawai ka neme ta, in dai har kun daidaita, ina ganin za ta iya zame maka waraka a gida, dan tana da hankali na yaba. Tsam Malam Isuhu yayi yana ɗan murmushi, ba tun yau ba ya ji yarinyar ta shiga ran shi, sai dai ganin abin da ya kawo ta kawai take shi yasa bai mai da kai ba. Shawara ya ce zai yi, duk shi ya aminta har cikin ran shi da yarinyar. Kan wani lokaci har magana ta yi nisa tsakanin Ruƙayya har an kai kayan tambaya da sadaki. Alhamdulillah dai, dan nima na haifa ta bawa balle ki mun gori, yadda kike da biyu mata nima haka na haife su. Da ma maza ne kya yi da dalili. Oho dai na faɗa miki ƴaƴanki su kiyayi ƴaƴana ko na to kaji ana ta cin kan ne. To kaji ana ta cin kan ne, to kaji ana ta cin kan ne. Shiru kawai suka yi tare da juyawa jin muryar mai gidan. Ƙarasowa yana mai ci gaba da mita, ku kwantar da hankalinku don kun yi na kuɗinku saura nawa. Kallon kallo suke da rashin fahimta. Me kenan haka ke nufi malam? Ledar hannun shi ya ajiye da ba wanda ya iya amsa daga yaran har iyayen. Aure zan ƙara nan da mako 4 masu zuwa. Baki suka saka tare da zuba mishi ido. Ato kuma ji da wai don ban ma yi niyyar faɗa muku ba sai ranar aure, sai don kawai haƙƙin ku sani. Ɗakin Tabawan ya shige inda a nan yake da kwana. Sai bayan ya wuce Lami ta kalli Tabawa tare da faɗin, lalle da bala'i Tabawa a gidan nan. Shiru ta yi mata, ita ta ma rasa bakin magana. Bala'i dai bana ya sha shi bibbi ne akan auren, don haka sai ya fi lokacin Tabawa ita kaɗai. Ta kai ta kawo har abinci a gidan bai da kaso, duk dan wai ya sadudu. Shi kam ko a jikin shi dan aure kan ba fashi. Jiya amarya ta tare, kan 'yan kwanan amarya su kauce sun ga abu gun su Tabawa, dan mai kiɗan ƙwarya suka kira, ta kaɗa musu ladin mai kiɗan ƙwarya a sha kiɗa a sha daɗi a ri. Da an buga sai su sa shewa tare da habaici suna kiran 'yar mai tallan ɗan buƙa, ɗan buɗa, buka da fara. Ango ne ya shigo da babbar malin-malin yana ta washe haƙora. Bayan kowa ya watse, ɗakin Tabawa ya fara shiga da zummar ya yi mata sallama, sai ya tarar da Lami ma tana ɗakin. Mamaki ya gagara barin shi har yau na yadda lokaci guda Lami da Tabawa suka ɗinke kamar ba su bane kajin nan sarakan faɗa. Kowacce ta ci ɗaurin ture ka gatsiya a gaban goshi suna aika mishi harara. Baki ya washe tare da faɗin, ashe ma kuna tare a nan. Banza suka mishi tare da juya mishi ƙeya kowacce. Yau ranar farin cikin shi ba zai biye musu ba, balle su ɓata mishi wannan daren. To dama sai da safe na zo muku, ga nan balango ku ga na yara. Tsaki aikin banza, tsaki suka yi mai suka ce aikin banza kawai. Murmushi yayi tare da kaɗa kai. Ku yi komai yau don ba zan biye ku ba. Allah ba mu alkhairi. Tsaki Lami ta ƙara, an dai ji kunya wallahi Isuhu, ji yadda kake wani ɓari tamkar sabon ango. Baki ya washe mata tare da faɗin, ku dai mu kwana lafiya. Waje yayi ya bar su suna cizon yatsa. Wallahi ya mamayar mu wasu bitacen Tabawa. Kwaɓa Tabawan ta yi tare da tashi ta buɗe balangon, wato ita na san kaza ya kai mata, mu ya rainawa hankali. Ƙwata Lami ta yi tare da faɗin, to kawo in ba kya ci ni zan ci. Rai ɓace Tabawa ta kallo ta, ke ma fa ba mutunci ya gama ritsa ki ba. Shiru suka yi jin an taɓa butar ƙarfe. Yi shiru. Shiru Tabawan ta yi suna kasa kunne. Balangon suka gama cinyewa kamin aka hau goge man a jikin kaya. Cikin sauri jin muryar malam na yar dariya an ajiye buta. Mu je mu je, ji wata munafukar dariya da yake. Gida ne na ƙasa mai ɗauke da ɗakuna uku, ɗakin Lami da Tabawa a jere, sai nashi da ke kallon nasu da yanzu ya dawo na amarya.
Cikin sanda suke bin bango har suka iso ƙofar ɗakin amarya suna kasa kunne. Sallamar idar da sallah suka ji malam yayi. Da sauri Lami ta zunguri Tabawa nufin ta matsa mata. Tabawan tana doke hannun Lamin alamun ta yi shiru. Ɗan tsaki Lami ta yi da zummar komawa ɗayan gefen. Ba su nufa ba suka ji malam ya ɗaga labule, da sauri suka hau kame-kame har suna yin gwari. Kai ya kaɗa tukunna ya ce, "A'a, ku yi zaman ku, don ƙofa zan kulle na koma ciki." Salin alin kowa ta yi ɗakinta da borin kunya. Kai ya kaɗa tare da tura ƙyauren ya kulle yana tur da wannan jahilci na su Lami. Komai ya sauya wa malam tun bayan auren shi da Ruƙayya, don ita mai kunya ce da kawaici, duk da tana fuskantar tsangwama gun su Lami in har ba malam. Ga jarabar fitsara da ashar da yaran gidan ake koya musu su mata, duk tana ɗauke kai. Bayan wata 2 da biki, da gudu ta fito daga ɗaki riƙe da baki ta gefen rijiya inda suke wanke-wanke ta fara kela amai. A razana Lami ta leƙo don ganin waye mai aman. Ido ta zaro ganin amarya Ruƙayya ce. Ta san malam a ɗakin Tabawa ya kwana. Ta san asubanci yake ya fice, don haka da sauri ta banko ɗakin ba ko sallama. Duka ta ɗaɗa mata a cinya ganin ta baje sai jan minshari take. Ga yara a ƙasa duk sun yi fitsari, ɗaki na zarni. A zabure ta miƙe riƙe da gun da masifar waye wannan. Ganin Lami tuni ta sauya fuska da zummar magana ta riga ta. Kin baje baki sai minshari kike ja, ga nan amarya ta kwaso mana magana a gida. Zani ta gyara tare da ɗaukar ɗankwali cikin rashin fahimta. Ban gane ba fa. Dama tun wancan watan na ce miki ta yi tsallaken wata 2 kin ƙi yarda, gashi nan to. Fuska ta bawan ta yamutse tare da tofar da yawun bakinta a bangon ɗakin. Dan Allah ki min yaren da zan gane. Da sauri ta katse ta da faɗin, ciki to gare ta. Ya fito ta yi jin wani kakarin aman suka hau leƙe. Da baya ta bawa ta dawo tare da dafe kai. Shikenan mun kaɗe Lami in har ta haifo namiji. Tsaki Lamin ta yi tare da saurin faɗin, ji wani mugun baki gun Tabawa. Ni mu je mu ga meye a ciki ake ciki. Shiru suka yi ganin Ruƙayya za ta wuce, hannu ta bawa ta cije kamin ta ce, wallahi yadda kika san na shato ta haka nake ji. Lami, ki ajiye wannan yanzu mu san abin yi tun kamin ya girma. Subhanallah, Ruƙayya da gaske baya motsi kam? Kai ta kawar gefe ganin yadda Inna ke jijjiga yaro amma ba alamun zai motsa. Ido ta rintse tare da tuno da wannan ayar ta allazina iza asabatuhum musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro, a nan zan dakata sai kun ji ni a shiri na gaba. Na barku lafiya. Wassalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.